Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara. Wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sosai Zara suka maida hankalinsu ga jarabawar da suke, kasancewar sun fara exams. Hankalinta gaba ɗaya ta maida shi ga karatu, a haka har suka gama exams ɗinsu ta first semester, level 4, inda za su yi hutun wata 2, da sun dawo wata 4 ya rage musu su yi final exams. Ko da suka isa gida, gidan su Asma ta fara sauka. Bayan sun gaisa ta ɗan huta ta wuce nasu gidan. Dan daman ta san Baba na wajen aikin shi. Hakan ya sa ta fara zuwa gidan su Asma, tana shiga da sallama a bakinta ta shiga. Mama Rabi da ke kan kujera tana jin rediyo ta miƙe ta ce, "Iye, an dawo daga yawon karuwancin kenan. Ai muna nan dai muna jiran uhum. Don wallahi rana ɗaya ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. Waye bai san iskancin da kuke a jami'ar ba? Za a dawo ana mana wani bago wai ke isasshiya mai ilimi. Kin shiga jami'a ko? To daɗin abin an san komai dai ehe, ƙarshe dai alawa, ƙarshen dai alawar ƙasa. Ƙarshen iskanci dai a ɗauko cutar sida ko kuma cikin shege. Dan allurorin ma da kuke, idan Allah ya tashi tona muku asiri ba aiki suke ba." Duk da Zara ta saba da maganganun Mama Rabi, amma wannan karon kam sun yi mata ciwo sosai, sai da ta goge hawaye. Tabbas rashin uwa babban gibi ne a rayuwa. Ta tabbata da mahaifiyarta na raye, da murna da farin ciki da tarairaya za ta tarbe ta, cike da kewarta da ta yi tsawon kwanaki. Amma yanzu ta dawo, kalmar da za a fara tarbarta da ita ta muzanci ce. Bayan ta goge hawayen da suka zubo mata, dogon tsaki Mama Rabi ta ja ta ce, "Yini yana gidansu, yana gidan su tsintacciyar uwarki da ba a san asalinta ba, don ubanki. Na ce ina buƙatar gaisuwarki ne, munafuka?" Duk yadda Zara ta so daurewa, kasawa ta yi. Ba ta san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba. Ta ruga ɗakinta, kan katifarta ta rubda ciki tana ƙara fashewa da kuka. Wannan wace irin jarabawa ce? Wannan wace irin jaraba ce ta Mama Rabi? Mahaifiyarta da take ma kabari bata bar ta ba, duk irin abin da za ta mata baya mata ciwo, kamar yadda take sanyo mahaifiyarta. Ji take yanzu kuma ba za ta iya jurar zagin da Mama Rabi ke yi wa mahaifiyarta ba. Wacce take ƙasa a kwance sosai take kuka kamar ranta zai fita. Tana jin raɗaɗin zafin maraicin da ta tashi da shi na rashin mahaifiya. Ta jima tana kuka kafin bacci ya ɗauke ta. Mama Rabi ko tsaki ta ja, baƙin ciki duk ya ishe ta. Ga yaranta nan gandama-gandama. Sun girma a gida, sun zama sanatoci. Sun zama sanatoci ba aure. Duk wanda ya zo da an yi Duk wanda ya zo zai tafi, ga shi ko takardar sakandare ba su da ita. Amma yarinyar da ta taso ta tagayyara ita ce take neman shige mata gaba. Bayan ta sauke Ƙur'ani, yanzu kuma har tana shirin gama jami'a. Sannan ga aurenta a sanye. Girgiza ƙafa kawai take, ta rasa yadda za ta yi kafin ta miƙe ta sanya hijab ɗinta, tana huci ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Ashe ma na zama banza? Dole ne na fasa auren nan kuma dole ne a fasa auren nan, kuma dole ne ta yi abin kunyar da mashinshini ma nan gaba ba za ta samu ba. Dole ne ta yi abin kunyar da duniya za ta gani ta tsine mata. Mahaifin nata ma da take tutiyar yana ƙaunarta, sai kin zama abin ƙyama a gare shi." Da ni take zancen, ƙaramar karuwa. Ta faɗa tare da fita daga gidan kamar za ta tashi sama. Zara cikin bacci ta ji dawowar Baba. Firgigit ta miƙe tare da fitowa tsakar gida. Cikin farin ciki Baba ya tarbi Zara yana cewa, "Oyoyo Zara ta, sannu da zuwa. An dawo lafiya, ya gajiya?" "Alhamdulillah babana, na yi kewarka sosai." Murmushi ya yi na so da ƙaunar ‘yar tashi ya ce, "Ni ma na yi kewarki, ‘yar amanar baba. Yanzun dai bari na zauna na sha labarin makaranta." Dariya ta yi ta ce, "Ai ko baba za ka sha shi." Bayan ya aje ledar hannun shi a kujera ya zauna, ita kuma ta zauna a tabarma.
Nan suka shiga labari shi da ‘yar tashi sosai Zara ta mance da baƙin cikin da Mama Rabi ta ƙunsa mata. Tabbas da babu Baba da bata san halin da za ta shiga ba. Amma ko tana cikin baƙin ciki, idan ta tuna da mahaifinta mai ƙaunarta, sai ta ji kashi 60 na damuwarta ya ragu. Cikin hirar da yake tambayar ta ya ce, "Ina maman taku? Na ji ban ji ta ba tun da na shigo." "Ban sani ba Baba, ƙila ta fita." "Baba, ina Kairat? Ban ganta ba." "Kairat tana makarantar kwana. Ajuwa tana makarantar kwana Ajuwa na tura ta don na fi son ta samu ingantaccen ilimi a can boarding a kan a nan don kar ta yi shiririta." Sosai Zara ta ji daɗin tura Kairat boarding school da Baba ya yi. Mama Rabi ita ce bata dawo ba sai bayan isha'i. Ko da Malam ya tambaye ta ina ta je, bata faɗa mishi ba, cewa ta yi maƙociyarmu ce ta tsohon gidan su Habiba ce ta rasu na tafi sutura. Ni kuma ka ga ba waya gare ni ba, bare na kira ka. Ba tare da Baba ya kawo komai ba ya ce, "Subhanallahi, Allah ya ji ƙanta. Ina su Habibar ne? Na ga su ma ba sa nan." Tana shiga ɗaki ta ce, "I, ba su dawo ba." Girgiza kai ya yi. Dan shi kanshi yawon nan na su Habiba na damun shi. Wanda har mutane na cewa dan ba 'ya'yan shi ba ne ya sa yake barin su sakaka. Nan ko dan ba su san an fi ƙarfin shi ba ne, in dai ba zaunawa zai yi gida ya yi gadin su ba a gida. Ba ya mancewa ranar da ya dinga musu faɗa a kan bleaching. Ƙarshe rashin kunya Habiba ta so ta mai, duk girman shi ba ta gani ba. Hakan shi ya sa ba ta ga hakan ba, shi ya sa ya tsame yaran shi a hankali daga cikinsu. Kar tarbiyyarsu ta gurɓata. Ya mayar da Kairat boarding school. Ita kuma Safiya ya bar ta a Batsari. Washegari Zara ta yi aikin gidan kamar koyaushe idan ta dawo, wajen 11 ta gama komai ta koma ɗaki. Tana ɗan dudduba wayarta da bata bari kowa ya gani ba. Asma ta shigo ɗakin bayan ta zauna bakin katifar, kallon ta Zara ta ce, "Yanzun nake tunanin ki a raina. Ni ma wallahi na ji shiru baki leƙo ba, shi yasa na shigo." Sun taɓa hira sosai, cikin hirar ne Asma ta ce, "Wai Zara, kina shan maganin nan kuwa?" "Wane magani?" Zara ta tambaye ta, wanda Dr. Halima ta faɗa kenan. "Oh, eh, ina sha, me kika gani?" "Ba komai. Dama dan na miki tuni ne kar ki manta." Murmushi Zara ta ce, "Ai ko zan manta da komai ba zan manta da maganin nan ba. Kullum sai na sha shi ko da kuwa ina gida ne. Saboda ta ce ba a tsallaken sha. Sannan kin ga da na je siya na siyo na wata 2 wanda har hutun mu ya ƙare ina sha." Ajiyar zuciya Asma ta sauke ta ce, "Alhamdulillah, yanzu saura wata nawa wata taran ya cika? Wai lissafi na ya shige." Turo baki Zara ta ce, "Ke da kuka haɗa ai ke zan tambaya." Dariya Asma ta ce, "A'a, ke dai da kika ɗana auren. Ke dai da kika ɗana auren kika zama 'yar hannu, ai ke zan tambaya." Harara Zara ta galla mata ta ce, "Zan yi maganin ki." Dariya Asma ta yi, wayar Zara ce ta yi ringing, tana ganin Cucu ce mai kiran. Ta yi saurin ɗauka daga ɓangaren Cucu, cikin iya yinta ta ce, "I really miss you, Momsy. Shi ne daga jiya zuwa yau har kin manta da ni? Ni kam kina raina. Kin ga ina tashi daga bacci ke na fara kira." Da murmushi a fuskar Zara ta ce, "Ni ma kina raina, daughter. Daman yanzu nake niyyar kiranki. Kun koma lafiya? Ya Amina? Fatan tana lafiya." "Amminki lafiyar ta ƙalau, tana gaishe ki. In ban da ba ma kusa ai da na kai mata. Dan jiya ma har dare muna ta hirarki." Sun taɓa hira sosai da Cucu kafin Asma ta amshi wayar, ita ma suka gaisa da Cucu. Bayan sun katse wayar, Asma tana juya wayar Zara ta ce, "Wallahi wayar nan tsada gare ta Zara, kar ki yarda wani a gidan nan ya gani. Idan suka gani za su iya sace miki wallahi, ko kuma su miki munafurci wajen Baba. Ki ɓoye ta sosai." "Haka ne Asma, kin san yadda za a yi? Sim ɗina zan cire kawai na baki wayar. Ki ɓoye min ita a gidanku. To ke ki riƙe wacce? Akwai kuɗi a hannuna, zan siyi keypad don ni ma ina tsoron riƙe wayar nan a gidan nan." "Haka ne kuma, wannan shawara ce." Asma ta faɗa kafin ta ce, "Allah dai ya saka wa mutumin nan wallahi. Da alamun yana da kirki tunda har ya iya baki waya mai tsada haka. Hmm. Kawai Zara ta ce, Asma ta ba 3K ta ce idan ta samu mai shiga kasuwa ya siyo mata keypad. Sannan ta bata tata ta tafi da ita, ta ce idan tana son amfani da ita ta je gidansu ta yi. Haka ko aka yi, da magariba Asma ta aiko almajirinsu ya kawo wa Zara wayar. Inda ta ɗaura sim ɗinta a ciki, kamar jira ake ta ɗora sai ga kira ya shigo. Sai da ta kusan katsewa kafin ta ɗauka, cikin ƙasa da murya ta ce, "Ina yini ya Hafiz?" "Lafiya ƙalau my bride. Kin ji ni shiru kwana biyu."
Wallahi exams ce ta ɓoye ni, kin san nan da wata 3 na gama school ɗin nan. Ba ta san ya aka yi ba Zara ta ji gabanta ya faɗi, cikin ƙarfin hali ta ce, amma karatun naku ya yi sauri fa Yaya Hafiz. Oh, haka ma za ki ce? Ai na zata cewa ma za ki yi ranakun ba sa gudu. Na ji ba ma ki yi ɗokin da na faɗa miki na kusa dawowa ba, ko mai Zara? Ba haka ba ne ya Hafiz. Ina farin ciki mana, ai na fi kowa farin cikin son ganin ka. Sun taɓa hira sosai kafin suka katse. Abokinta Yusuf ta kira, inda shi ma suka sha hira kafin ta katse. Ko da ta kwanta ba ta san ya aka yi ba, kawai ta ji ya Musti ya faɗo mata a rai. A hankali ta ce, ko yana ina? Tsawon 3 weeks kenan rabonta da shi, lokaci guda ta saki murmushin da bata san dalilin yin shi ba. Limshe ido ta kafin ta buɗe, irin rayuwar da suka yi a gidan ta shiga dawo mata. Kafin bacci ɓarawo ya awon gaba da ita ba tare da ta shirya ba. Kaduna. Wai Honey, laifin me na maka ne yanzu duk ka daina kula ni, kuma yaushe rabon ma da ka nemi haƙƙinka wajena? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kwanto ta yi jikin shi a hankali don ya san ta da sanya damuwa a rai. Ya ce, "Nothing my Mira, me kika gani?" Tana shigewa cikin shi ta ce, ai na ga yanzu ba ka kula da ni sosai kamar da. Sannan da ko na hana ka fushinka baya zuwa. Ko na hana ka fushinka baya zuwa ko ina, amma yanzu ka fi wata nawa baka kusance ni ba. Bayan da ko sati 2 baka jure haka muddin muna tare. Murmushin da daga ka gani za ka san ma'anar shi ya yi mata, ya ce, Mira kenan. Na bar ki ki huta kawai. Kamar za ta yi kuka ta ce, na san har yanzu fushi kake da ni, don Allah Honey ka yi haƙuri. Ni ma sai daga baya na regretting ɗin abin da na yi, na san ban kyauta ba, please forgive me my love. Ya wuce wannan. Na faɗa miki ba komai fa. Kin san ban son a yi ta magana ɗaya, it's okay please. Okay, thanks. Haƙƙina fa. A ran shi ya ce, yau rigima kike ji Amira, sai na haƙura da abu ki taƙalo. Alhalin ba iya jurewa za ki yi ba. A fili kuwa cewa ya yi, a gajiye nake, bacci nake son yi. Kuka ta fashe da shi na kisa ta ce, Allah ni ban yarda ba. Ai ni ma ina da haƙƙi a kanka, in dai baka yi ba ba zai tabbatar min da ka wuce ba. Dafe kan shi ya da hannu kafin ya ɗago ya ce, idan kika min abin da bai kamata ba. Idan kika min abin da bai kamata ba, ka ɗau mataki, wallahi na yarda. Ta yi saurin faɗa. Daren ranar Amira ta yaba wa aya zaƙinta don duk kwanakin da ya kwashe da kewar abin a kanta ya juye. Duk da bai sami yadda yake so ba kamar yadda yake samu a wajen Zara, amma wannan karon ba laifi. Amira ta daure ta yi jarumta, ba raki ba komai. Har sai da ya gaji don kanshi ya ƙyale ta, shi kanshi ya san yau kam ta yi juriya. Bayan ya fito daga toilet sanye da towel, kallon ta yayi da take mai da numfashi ya ce, "Sorry dear, je ki wanka ko ne miki?" Girgiza kai dai ta ce, zan yi da kaina honey, don ta san halin shi sarai. Daga wankan ma sai ya ce ai second round. Sai mai da numfashi Amira take a haka har ta shiga toilet, daman ta san za a rina, ba don komai ba ma ta nemi hakan ba. Sai don ta tabbatar da ya huce. Don ba abin da ta tsana sama da fushin mijin nata abin ƙaunarta. MD ko bayan fitar ta lotion ya hau shafawa, yana shafawa ya yi murmushi ya ce, ko ya aka ita yarinyar take da jarumta? Duk da kasancewarta yarinya ƙarama takan iya ɗaukar lalurata, amma Amira da ta fi shekara 30 har yanzu ta kasa ɗauka ta. Yana wannan tunanin har Amira ta fito ta bayan shi ta rungumo shi ta ce, tunanin me kake honey? Murmushi ya sakar mata tare da lakutar kumatunta ya ce, tunaninki nake. Cikin farin ciki Amira ta bashi peck a kumatu ta ce, kamar ni a duk inda nake da halin da nake tunaninka baya taɓa barin ƙwaƙwalwata, mijin da ya fi na kowa. Zaria. Zara kam wannan hutun bata ji daɗin shi ba don kwata-kwata hankalinta baya waje guda. Ga aibu da baƙaƙen maganganu da Mama Rabi take binta da shi, kullum sai dai ta yini a ɗaki. Don gidan su Asma ma ba barinta take zuwa ba. Haka dai ta haƙura take ci gaba da yi wa Mama Rabi biyayya. Duk da wata zuciyar takan zuga ta akan ta yi mata rashin kunya. Musamman idan tana haɗa zaginta da mahaifiyarta. Sai wata zuciyar ta ce ki yi haƙuri ki ci gaba da yi mata biyayya, wata rana sai labari. Dama ta yi miki wanda ya fi haka kin jure, bare yanzu da ba za ku maimaita shekarun da kuka yi a baya ba. A daddafe dai har suka ci hutun wata guda, Zara har ƙagara ta yi su koma school don ma daɗinta ɗaya. Baba cikin satin ne ta je Batsari dangin mahaifinta ta yi musu sati, sosai suka ji daɗin zuwanta.
Dan dama duk a gidan suna ƙaunar Zara saboda nutsuwarta. Ranar da ta dawo gida ya rage saura 3 weeks su koma school, sai ɗoki take. Inda Asmu ta ciro 100K a cikin kuɗin sadakin Zara. Wanda tare suka yi shawarar ta je ta dinga musu siyayyar provision da kayan sawa. Ko da maman su Asmu ta tambaye su kuɗin me, cewa ta kuɗin scholar ne da aka ba su. Da daddare misalin 10 na dare kwance take ta lulluɓa da blanket. Kasancewar sanyin da ake sosai, ta ƙudunduna a bargo tana jin sanyi na ratsa kowane sassa na jikinta. Bata san ya aka yi ba ya Musti yake faɗo mata a rai. Lumshe ido ta yi kafin ta buɗe. A hankali ta ji feeling na ƙoƙarin taso mata. Rintse ido ta yi ta ce, "Ya Allah." Ƙara lumshe ido ta yi kamar mai bacci kafin ta saki murmushi. A hankali kamar muryar mai raɗa ta ce, "Ka iya sarrafa mace. Allah ya sa ya Hafiz shi ma ya kasance haka." Sai kuma ta riƙe baki ta ce, "Subhanallahi, me nake shirin cewa?" A haka dai tana saƙe-saƙe har bacci ɓarawo ya kwashe ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa.